أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد نبينا محمد رسول الله صاحب الوعد الأمين، وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام، قد لقيناك بحب مفعم، كل حب في سوى المولى حرام، فاغفر اللهم ربي زلنا ثم زدنا من عطاياك الجسام، لا تعاقبنا فقد عاقبنا قلق أسحرنا كل الظلام. Allah mun gode maka, mun ƙara gode maka da ka ara mana wannan rai, muka samu kanmu a wannan mausimi, wannan zangon tafiya, wannan wata mai albarka, wanda tun daga jiya, tun daga sallar Juma'a, jikinka zai nuna maka cewa lallai wannan wata ya doso, wannan bako ya zo, bako na alkhairi, bakon yan aljanna. Allah ka sa muna cikin aljanna. Hakika wannan wata shine shugabannin watanni, wanda in ya zo rayuwa take canzawa, imani yake karuwa, soyayya ta ƴan uwa a imani, a san Allah da manzansa take karuwa, jiki yake cire kasala da yawan bacci, yake jajircewa wajen neman aljanna. Hakika wannan suke cewa ya da ƙanin wani, tsere ake, tsere ake na shiga aljanna. Wato yadda zo a cikin hadisi, wane ne zai samu kambu na shiga aljanna? Wannan ba namiji ba, ba mace ba, ba yaro ba babba, ko an ba shi dama. To Allah mun gode maka, mun ƙara gode maka, ka sanya wannan azumi ya kasance fatihatan lil khairi wa lil jannati lana jami'an. Ya sa aikin da za mu yi ka yadda da shi, kuma dan kai za mu yi, Allah karɓe shi. Abu na biyu, Muna gode ‘yan uwa da suka haɗu a wannan masallaci wanda an saba haɗuwa duk shekara. Muna fata yadda muka haɗu bara, mun haɗu bana cikin yanayi na alkhairi da albarka da imani da ƙarin ci gaba, ya kasance ayyukan da muka yi wancan an karɓa, wannan ma a karɓa. Sannan muna godiya da ake halarta wannan karatu. Gashi jiya azumi aka ga wata, yau aka fara har an zo. To Allah saka da alkhairi, Allah ya sa duk takin da za a yi tako ɗaya lada, ɗaukewa kafa ɗaya a cire zunubai har a koma gida. Gashi cewa ba biya ake ba, fi sabilillah ake zuwa. Allah sakanta muku da alkhairi. Kamar yadda aka saba, duk azumi ana karatu kuma sannan ana yan tambayoyi. To insha Allah bana ma za a yi haka bi idnillah. Kuma muna fata abin da za a samu ya zama cewa Allah ya sanya masa albarka na farko, sannan kuma idan ba daman ba shi dan shi ake haɗuwa ba, abin da ake haɗuwa din yafi haka, shine at-taqwa, samun taqwa da tsoron Allah da soyayya wa juna fi sabilillah. Yau za mu fara da ayoyi guda biyu, amma kafin malam ya karanta mana zan faɗi wasu fa'idoji guda 10 a gurguje. Duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa man, ya masa ni'ima da samun wannan wata, to lallai ya kamata ya kasance, ya kamata ya yi. Zan faɗe su a gurguje, ta yi na sharhi akan wasu, ta yi kuma na wuce, da yake suna da yawa. Malamai sun ƙidaya su sun kai 150, wani malamin ya ƙirga su sun kai 200, yadda ake so mai azumi ya kasance. Da farko Allah yake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya halarci wannan wata, wato afiyan mu'afa, ya riski wannan wata na azumi yana cikin lafiya, hayyan da ransa da lafiyarsa da imaninsa, to lallai falyasumhu, ya azumci wannan wata. To shi kuwa azumtar wannan wata abu ne na daban, ba kawai mutum zai azumi ba ne yadda yake azumin shauran ranaku kafin watan azumi. Yana da cikin sharaɗai na yin watan azumi, na yin azumin watan Ramadan, lallai mutum an yi bayyata niyya, mutum ya kwana da niyya. Bi ma'ana, duk mutumin da ya san wannan hukunci, jiya bai kwana da niyyar yau zai tashi da azumi ba, sai ya rama azumi ɗaya bayan sallah. Duk wanda ya kwana jiya da daddare a ransa bai yi niyyar zai tashi yau da azumi ba, kuma ya tashi yau da azumi, bayan sallah sai ya rama ɗaya. Wannan sharaɗi ne. Sallah ce babu azumi ga mutumin da bai kwana da niyya ba, niyyar yin azumi. Wani suka ce mai gida ya so biredi na sahur shiri ne, uwar gida ta fara shirin yaushe za ta tashi ta kunna wuta shiri ne, ya'ya su kwanta da wuri don a tashe su da wuri shiri ne, yaro ya gaya mahaifiyarsa inna ma zan yi azumi gobe shiri ne. Amma kai gum, kai ba biredi, kai ba kunna wuta, kai ba gawa iyaye, sannan kawai kurum a ganka da asuba ka tashi. To hakika Allah mana afuwa. To a gurguje kan mu fara, abu na farko ana son mutum ya samu al-ikhlas, mutum ya samu tsarkake niyya, kai azumi dan Allah, to da ba ni zai iya biyan ka. Allah yake cewa as-siyamu li wa ana ajzi bi, azumi nawa ne, ba wanda zai saka zai ba da ladan azumi sai Allah. To lallai mutum ya ƙoƙari ya azumi dan Allah. Wannan mutum yayi wato shirin ɓaci ba kenan. Ka wahala, ka sha kishirwa, ka ji yunwa, sannan kuma ka burge jama'a. Na mai duka ba kai masa ba. Mutum ya tsarkake niyyarsa, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Allah ba karɓar ibada sai mutum ya tsarkake niyyarsa. Abin biyu shine abin da ake so mutum ya kula da shi, wato at-tauba, at-taubatu nasuh, tuban dan ba ƙara, wato na yi zunubi, na yi zunubi, a Allah ban ƙara ba. Sauraka ba mutumin da zai zo ya mana fariya in ce shi baya zunubi, ƙarya yake. Kullu ibn adam khata, ba wanda baya zunubi. To amma mafi alkhairi shine masu yawan tuba, masu neman tuba a wajen Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, wanda suka imani, ai saddaqu, suka imani ko sadaqu, suka gazgata, to lallai su tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuban da babu ƙari, ba maimaitawa. Allah yake cewa bawan Allah, lallai ba mutumin da zai samu dama ya dinga tuba. A duk lokacin da bawan Allah ya tuba, Allah zai karɓa, muddin rai bai zo nan ba.
Nan shine gargara, shine lokacin da harshe baya iya ɗagawa. Sallam yake cewa ƙofar tuba guda uku ce, tana nan a buɗe. Dan rai bai zo nan ba. Kalla idza balagat al-hulqum, rai idan ya zo nan to shikenan. Sannan idza tala'at ash-shamsu min maghribiha, lokacin da rana ta fito daga mafaɗarta, to nan ma an rufe ƙofar tuba. Lokacin da dabba za ta zo ta ce ya ɗan aljanna, ya ɗan wuta, to an riga an identify ɗinka, an baka ID card, an baka bitaqa, khalas, an gama. Ta ce maka ɗan aljanna, ɗan wuta, to kuma da tuba kai, it's too late. Suka ce when the head is cut, idan aka fulle wuyan mutum ya ce da kalmar shahada, irin fargar jaji sai ana taɓa baku labarin a da lokacin da ake zuwa fatauci. Hanyar fatauci akwai masu 'yan fashi mafi yawa. Sai a gaya masa 'yan fashin nan ba su da imani, ba sa tausayi, inda ka haɗa su to sai dai wani ba kai ba. Maganin su kai layar zana, layar ɓata. Ya samu wani malami a dokar daji ya bashi layar ɓata, har ya gwada wajen matarsa, wajen almuru. Matar nan tana wajen murhu, tana haɗa tuwo, tana tuƙa tuwo, sai ya matsa. Ban ce fa haka ake ba, kada ku ce na ce haka ake. Shi dai matsa layan nan, ya zo ya ɗauki tuwo, marar tuwo ɗaya gaba. Ya dawo ce, kin ga na ɗauki marar tuwo? Ta ce bata gan shi ba. Ya ce to kin ga, ashe layan nan tana aiki. To abin kaddara, washe gari ya shirya kayansa da komatsansa zai tafi. Yayin ƙura zai ɗauka, sai layar ta faɗi, bai sani ba. Ka sai da ya taho hanya hankalinsa a kwance, with full confidence, yana gani ya gama da 'yan fashi. Sai ma ya zage su, ya ci mutuncinsu, ya matsa ya ɓace. Yana zuwa ya musu abin da ya musu, suka harzuka, suka yo kansa, suka biyo shi takobi. Shi kuma yana ganin cewa ai a shirye yake, kawai matsawa zai. Takobi yana zuwa ya lalaba, sai ji bata. Takobi dole ya sauka a wuyarsa, kai ya faɗi, gangar jiki ta faɗi, shi kenan, shine fargajiya ce. To kada mutum ya irin wani abu. Na gaba da cin abin da ake so mai azumi ya yi, azumi yana koya mana tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya da tsarkake jiki. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen tsarkake jiki bacin alwala, alwalar kanta, an sanar cewa ma hafaza ala alwudu illa almu'min, ba wanda yake muhafaza akan alwala ko da yaushe sai mumini. Ko yaushe a ganki da alwalaki. Azhar azhar alwala za a yi sallah da alwalata, la'asar da alwalaki, magariba da alwalaki. Ya kaci ta yi idan kika yi, kika kewaye kika dawo, za ki sake alwala. Mutum ya zauna cikin alwala. Wata mota a da sun ta shiga da alwalaka, in ma ka mutu ka shiga, ka mutu da alwalaka. To a ga mutum ko da yaushe cikin tsarki alkhairi ne. To yasa mata sai sun kula da tsarki sosai. Zama cikin alwala alkhairi yana kora aljanu. Saboda mata idan suka sami gida sai su baje kafa, su buɗe gashi, kuma wani sa'in jinin al'ada baya fita, wani sa'in wata ma bata iya wankar janaba din yadda ake so ta yi wanka sosai ba. To sai ga akwai sakaci, ya tafi ya dawo bata gane shi ba ne, ko kuma wani jini ne daban, sai ka tayi sallah a haka. Wannan akwai hadari, akwai hadari. Sai ga mace ba ta kula da ibada, ko mutum bai da tsarki. Duk mutumin da ya yi sallah ba shi da alwala, ba shi da sallah. To mutum ya kula da alwalarsa. Abin da nake so in je kansa shine warin baki. Yanzu lokacin warin baki ne kala kala. Akwai wani warin baki in ka ji shi sai kanka ya ciwo, wani warin bakin sai ka ji kamar zaka suma saboda tashin hankali. An haɗa tuwo, an haɗa miyar kuka, an haɗa jan miya, an haɗa menene, duk aka kwana jiya aka taso, kuma a rasa wanda za a gumsa maka shi, a guntso shi, a watsa maka sai a fuskar. To irin wannan yana da haɗari, musamman a watan azumi. Ba a so ka cuci ɗan uwa mumini. Har ne ma a bakin titi kada ka cuce shi, dabba kada ka cuce ta kana azumi. Abin da baya motsi, jamad, duk abin da yake non living thing ne, itace, ƙasa, ƙura, datti, duk kar ka ci hakkinsa. Kar ka watsar da littafi, kar ka watsar da biro, kar ka sa shara, kar ka sa abin da cutar bayan Allah, duk kada kai wannan. To ballantana mutum ya zo da warin baki. Shi sa sunna ta maki sallam shine yin aswaki. So kai dan mutum ya yi amfani da toothpaste babu laifi da kyakkyawan niyya, dan kana cuci dan uwana, Allah zai bashi ladan niyya. Innamal a'malu binniyat. Ladan niyyar baka so ka cuci dan uwanka kuma ka yi tsafta. To amma in kana so ka yi tsafta, kai sunna ta aswaki, sai ka samu aswaki. To brush baya zama a madadin aswaki, baya zama. Brush zamansa daban, kuma aswaki mai sallam daban yake. Sallam ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli salah.
Ce da ba dan kada na wahalar da al'umma ta ba, da na nuna musu muhimmancin yin aswaki lallai kullum lokacin sallah, ko wace sallah kai aswaki. A wata ruwayar inda kullu wudu, duk lokacin alwashi. Yana cin sunna in ka zo kurkurar baki lallai ka bi shi da wannan in yatsun guda biyu, ka bi haƙorinka na sama da na ƙasa. To da akwai wani abu ya maƙale ne, ka ɗan cicciro shi, ka dirza wani haƙorin. In baka bin sa da hannu sai ga yana ta kore, sai a ɗauka kala ce, amma datti ne da cuta, bacteria ce, Allah kiyaye. To mutum ya kula da wannan. Abu na gaba, na huɗu kenan zan faɗa ko na biyar, shine mutum ya kula da sahur. Duk da cewa ana cikin halin da ake ciki na wahala, na wato al'amura sun yi tsada, a sallam ce tasahhalu fa inna fi sahuri baraka, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku dinga sahur, lallai a cikin sahur akwai albarka. Ko ya mutum ya ci sahur ɗin, ko da dabino ɗaya ka ci sahur, ko da ruwa kika sha kwat kwat kwat, musamman kika yi na sunna. Ya ake shan ruwan sunna? Shi mutum zai sha ruwa ce bismillah, sannan ya sha kwat kwat kwat, ya tsaya, sannan ya kau da kofin ya numfasa a waje, kar ka numfasa a cikin kofin, ka ce alhamdulillah, sai ka sake sha kwat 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 kwat. Alal misali mutum zai kwat guda 10 ya ishe shi, sai ka raba gida biyu, ka yi kwat huɗu farko sai ka ɗaga ka ce alhamdulillah, sai ka yi kwat uku sai ka ɗaga sai ka ce alhamdulillah, sai a kwat ɗin ƙarshe sai ka ce alhamdulillah. To mutum ya wannan asalin ce muddin da wannan ruwa a jikin mutum mumini, insha Allah shaidan bai taɓa shi ba. Mai aljani ma aljani bai taɓa ta ba. Mai farfadiya insha Allah ba ta yi so ta ce bismillah da sunan Allah, to shaidan yayi kaɗan ya shigo ya taɓa mutum. To sannan bacin wannan, daga cikin abin da yake da muhimmanci mutum ya kula da shi bacin sahur da albarkarsa, ba laifi mutum ya ci tuwo. Mutum da ya sahur da tuwo tabbas zai kai har la'asar da ƙarfinsa. In ka samu ƴar taliya taliya ko makaroni makaroni, ƙarfe 10 cin ka fara ƙulla. To mutum ya yi abin da zai iya. Daɗin yanzu akwai ɗan sanyi sanyi, baka buƙatar ruwa, amma ya halatta mutum ya yi lodin ruwa, ka sha ruwa isasshe fiya wata 2 ka juya a cikinka, za ta kai ka har la'asar. Sai ga mutum na motsi, yana ibada, yana aikin Qur'ani, musamman masu tilawa, wanda sai zai dinga tilawa. Akwai masu za mu magana akan sauke Qur'ani insha Allah. To lallai mutum ya sha ruwa, saboda ba tilawar ido ake so ba kawai ido na bi, so ake baki yayi, ido yayi, zuciya ta yi. To wannan ya fi lada insha Allah. Abu na gaba, na biyar ko na shida, daga misali na biyar, to abin da ake so shine wato ta'jilul futur. Lallai mutum ya yi gaggawa ya sha ruwa. Ana kiran sallah sha ruwa. Kada ka ce sai bayan sallar magariba, babu gwaninta addini. Kada ka ce ai kai azumin ai baka wahala ba, azumin ai kaza kaza, kawai kai ba sunnan ma ake sallah sallah. Lallai kai gaggawa ka sha. Abu na shida shine iftaru sa'im, wanda ya azumi ka ciyar da shi ko ka shayar da shi. Nan iftar din zaka iya da fiya wata da azumi, ko ka bashi dabino ɗaya ko biyu ko uku, inda hali ka bashi akushin abinci, alkhairi ne. Sai ce man fattara sa'im, duk mutumin da ya shayar da mai azumi, za a bashi daga cikin ladan mai azumin nan, min ghairi an yanqusa min ajr sa'imi shay, ba tare da an cire wani abu daga cikin ladan mai azumi. To kamata ka shayar da ni na shayar da kai, a yi rigegeniya wajen wannan aikin alkhairi. Saboda duk mutumin da ya azumi, aikin da ya na alkhairi a wannan yinin, ka samu ladansa, ka samu kamashinsa. Baka san wani mai yi ba, ya je ya yi hidima wa baba, ya yi hidima wa inna, sun shi masa albarka. Ya yi sallar walaha, ya yi sallar raka'a 12 a yini. Asalin duk mutumin da ya raka'a 12 a yini fi sabilillah, a kullum yana yi, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna. Daga cikin abin da ake so mutum mai azumi dinga yi, wannan raka'o'in guda 12 a yini, kai raka'a 12, raka'atai alfajr biyu, raka'atai shuruq rana ta fito guda biyu, huɗu kafin azahar, huɗu kafin la'asar, biyu kafin magarba. Ina jin mamucin ya sha biyun ko? To idan ka ƙara ma biyu bayan azahar, sannan biyu bayan magarba. A sallam yake faɗa game da magarba: sallu qabla al-maghribi, sallu ala sallu qabla al-maghribi, laiku sallah kafin magarba, ya ce ko liman sha. Har sau uku yana faɗa muhimmancin sallah kafin magarba, raka'a biyu.
Saka idan mutum yana ya kula da raka'a 12 a kullum yana yi saboda Allah, Allah zai gina masa gida aljanna. Saboda haka lallai banda iftar sa'in, ciyar da mai azumi da kuma irin wannan nafilfili. Sannan daga cikin abin da ake so mutum ya yi aikin lada har ila yau, idan mutum ya je ya kewa ban ɗaki ya yi bawali ko gayaɗi, ya yi alwala, sai kuma ya raka'a guda biyu. Asalin ce duk mutumin da ya je ya yi alwala, alwalan nan mai ƙwar uku, an gane ƙwar uku ai, ana alwala mai ƙwar ɗaya da ƙwar biyu da ƙwar uku. Alwala mai ƙwar ita ce ka wanke hannu sau ɗaya, kurkur baki sau ɗaya, shaƙa ruwa da facewa sau ɗaya, wanke fuska sau ɗaya, hannun dama ɗaya, hagu ɗaya, shafar kai da kunne da wanke ƙafa dama da hagu. Ƙwar biyu biyu biyu, ƙwar uku uku uku, ita ce cikakkiya. Wadda tana maganin me lam'a. Mai cece lam'a? Musamman lokacin sanyi, mutum ya zuba ruwa a jikinsa, ruwan bai shiga sosai ba. Asal ce wailul lil aqabi minan nar. Azabar wuta, narkon azaba ya tabbata ga wanda yake sakaci wajen alwala, yake barin wani guri gurbi ruwa bai taba ba. Babu sallah, ga azabar ranar gobe kiyama, Allah ka mana afuwa. Sannan mutum kuma ya kauce wa tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To lallai mutum ya zo irin wannan alwalar ya kula. To sannan da ya alwalar nan sai ya tashi ya raka a guda biyu. A cikin sallan nan ya halatto da fuskarsa, baya wage-wage, baya kallon nan, baya kallon hagu. Sannan ya halatto da zuciyarsa, zuciyarsa ba ta yawo, bata tafi duniya ba, bata tafi kasuwa, bata tafi kalle-kalle, bata tafi harkar rayuwa ba, tana nan cikin sallah. To mutumin da ya haka, to shi ma wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. Allah ka ba mu aljanna. To me zaka ce ga mutumin da yake azumi yake irin wannan? Sannan abu na gaba, ina jin na bakwai kenan ko? To na karanta alqur'ani. Wannan wata ne na alqur'ani. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an, kamar da malai karanta mana mun ji ayoyi, Allah saka da alkhairi. Lalle mutum ya jajirce, me ka shiryawa wannan wata? Me ka shirya masa karatun alqur'ani? Ba dole ba ne sai na ya sauka, babu dole. Amma sallam ya kasance wato yana karanta alqur'ani watan azumi, mala'ika Jibril yana zuwa gare shi, ayoyin da suka sauka da sunan suka sauka yana karanta mala'ika Jibril. To babu laifi ki sanya kanki timetable, zan karanta duk rana, zan karanta shafi 2 ko shafi 1 ko aya 10 ko aya 20. Mutum ya sa kansa kullum har azumi ya kare. Wannan alkhairi ne, khairun kathir, Allah ka ba mu. To wanda ya fi wannan ya ce kuma kullum zai karanta shafi 20. Wanda ya fi wannan ya ce kullum zai karanta shafi 50. Mutumin da zai ce kuma shi azumin ma zai sauka sau ɗaya, zai sau biyu, zai sau uku. Imamu Shafi'i yana karanta yana sauke Qur'ani a yini sau ɗaya, daddare ya sauke. Kai ka ce ba zuwa gona ne, baya zuwa kasuwa, baya zuwa, masha Allah, ba ruwansa da iyalinsa. Sun kasance ba sa sanin kowa idan azumi ya zo. Sun bar harkar duniya, sun bar biki. Daga cikin alherin da muke samu a ƙasa Hausa, ba a ɗaurin aure a cikin azumi. Amma jiya sun ɗaura a unguwarmu. Na ce ban san yadda za a yi yau ba. Yau ce da aka yi amarar wadda da gima sai an ɗaura azumi jiya ranar Juma'a. Kuma a kai ta yaushe, a jiyan ko yau ko gobe. Sannan ta yi dusa babban aure ne, ba san yadda auren yake ba. Wannan haɗari ne babba, haɗari ne. Kamata a ce iyaye sun shiga cikin maganar su ɗaga sai bayan sallah. To da suka yi ganganci sun cuci kansu, suka ɓata azumin su, sun cuci kansu. Ba ruwanmu ko da ruwanmu, ba ruwanmu. Allah ya gyara. To lallai mutum ya kanta alqur'ani yadda zai iya. Khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi alkhairin magana abin da yake kaɗan ko ba da ma. Khairul a'mali adwamu, mafi alkhairin aiki wanda ya dawama, ki dawama kina aikin alkhairi, to ana son wannan. Sannan daga cikin abin da ake so lallai mai azumi yayi, ya kasance bakinsa mai azumi ba gulma, ba ƙarya, ba yawan surutai marasa amfani. Ya zama bakina mai tsarki, bakina a cikin 24 hours, awa 24, na fi karanta alƙur'ani, na fi karanta alƙur'ani ko da yaushe ƙur'ani ko zikiri ko istighfari, abin da bakina yake kenan. Sai ya zama dole zan yi magana. To kun ga nan fa'idar aswaki ya zo.
Saboda bakin mutum yana gum zai wari, to ga asuwaki kusa. Sannan daga cikin abin da ake so mutum ya yi har ila yau, bacin wannan ayyuka, ana so idan an kira sallah mutum ya dinga ma'aikin sallam addu'a ta neman wasila wa shafa'a ta ma'aikin sallam. Shine Allahu rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqam Mahmud alladhi wa'adta. Sallam ce duk mutumin da ya masa wannan addu'ar bayan kiran sallah, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, na halatta masa ceto na ranar gobe kiyama. Sannan mutum zai iya addu'a bainal adhani wal iqama. Sannan cewa addu'a bainal adhani wal iqama la turad, mutum ya addu'a tsakanin kiran sallah da tada iqama, wato ba a mai da su. Kina da buƙata, ba wanda ba da buƙata. To mutum ya dinga addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza, Allah zai amsa insha Allah. Na nawa kenan? Na tara. To na ƙarshe, lallai Allah ya mana baiwa babba, musamman wanda Allah ba shi iyaye guda biyu ko ɗaya, baban da yake da rai ko mahaifiyar, ko duk su biyun suna nan. Masalan ya ce raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Wato raqima anfuhu shine an sa igiya an ja hancinsa ya taɓa ƙasa, ya wulaƙanta, ya ƙasƙanta. Mutumin da ya riski ihda abawaihi ko huma ma'an, ya riski iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikin su, walam yudkhilhu aljanna, wannan aikin da kai musu biyayya ga su ba samu shiga aljanna. Mutum biyaya yi wa iyayensa aikin da ya shiga aljanna. Sallam ya hau kan minbari matakalarsa guda uku, ya hau na farko sai ce amin, ya hau na biyu ya ce amin, ya hau na uku ya ce amin. Sahabbai suka ce ya Rasulullah sallallahu, mun ganka da ka hau kan minbari ka ce amin har sau uku. Ya ce ai mala'ika Jibril ne ya zo mun ya faɗa, zan faɗi hadisin gaba ki da. Ya ce duk mutumin da aka ambace ni aka ce Muhammad, ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine masa. Mala'ika ce ka ce amin, ya ce amin. In da za a faɗi sunan baka yi masa salati ba, to mutum ya faɗa cikin wannan musiba da bala'i. To da salatin annabi akwai lokacin da ya magana akan fallar salatin annabi sallallahu, amma salatin annabi kadai yana maganin musibu kala kala ya fi tintinu, musamman na zamani da muke fuskanta a yanzu. Sannan ya ce duk mutumin da ya riski iyayensa ko ɗaya daga ciki bai musu biyayya da ya samu shiga aljanna ba, Allah ya tsine masa. Ya ce ka ce amin, na ce amin. Na uku, mutumin da watan azumin Ramadan ya zo da lafiyarki da lafiyata, za ka iya, zan iya, za ki iya, za mu iya, amma mutum bai aikin da zai shiga aljanna ba, Allah ya tsine masa. Ya ce ka ce amin, na ce amin. To wannan ƙalubale ne a duk wanda ya kai sinnin rushd, shekarar balaga, hankali ya zo masa, idan ya sallah za a bashi lada ba iyayensa ba. To ƙalubale ne gare shi ya aikin da ya samu shiga aljanna. Allah ka samu dace. Ina jin mun kai 10 ko? To Allah saka da alkhairi. Malam zai karanta mana ayoyi guda biyu ko ɗaya wanda ya sawwaka, zai fara aya ɗaya, aya ta 89 suratul Baqara. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله، ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله يتي ولما جاءهم كتاب، واو على حسب ما قبلها، wato wawu wawul atf, wace ta goyon bayani, ta ɗauko bayanin da aka yi da rahoton da aka yi kafin wannan guri. Daga ciki wa qalu qulubuna gulf, suka ce zuciyarmu a toshe take, an dodane ta, daga ba ta gane gaskiya, ba ta bambance baki da fari.
Allah ce haka kuwa ce to balla anhumullahu bi kufrihim, hakika Allah ya tsine musu sun kafirci. Kana mutum nasiha karɓi gaskiya, ce ai shi ba gane gaskiya, wani zo kai sallah, ai shi ba zai iya ruku'u ba, bayan sa ciwo yake, yi sujuda a wuyansa yana ciwo ba zai iya sujuda ba. Wannan mugun mugun shaɗan ne, mugu ne wannan. Balla anhumullahu bi kufrihim. Ya azumi, ulcer ce ta kama ni, baya sallah, ciwon baya yake, baya azumi, ulcer ta kama shi. Muka tafi aikin haji, banki ya rufe account ɗinsa. In zakka akwai interest a ciki. To abin da zaka yi? Bal la'anahum Allah bi kufrihim. Allah ce fa qalilan ma yu'min, kaɗan ne suke samun imani daga cikin Yahudawa. Yace walamma ja'ahum kitab, haka sai lokacin da alkitab ya zo musu, shine alqur'ani. Qur'ani ya zo musu ta hanyar wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zo musu da alqur'ani. Wannan mutane su ake magana, Yahudawa, Yahudu. Wani suke cewa Yahudu tufa babu, suna nan sun addabe mu a duniya. Allah mana maganin sharrin su. Littafin daga wajen wa? Min indillah, daga wajen Allah. Ai munazzalu min indillah, Allah ya saukar da shi. Musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da ya zo gare su ko gaba gare su, shine at-taura. Bi ma'ana a cikin at-taura har yanzu akwai abin da suka dace da shari'ar musulunci. Ba za ka ce at-taura gaba ta lalace ba ko an distorted ɗinta, an canza ta. Akwai abin da yake daidai a ciki, alhamdulillah. To da abin da yake cikin alƙur'ani suka ya dace da nasu, sai suka juya. Wa kanu min qabl, kafin zuwan musulunci, kafin zuwan ma'aikin sallam, kafin zuwan qur'ani, me suka ce san aikatawa? Wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru. Yastaftihuna da sinun da ta lit talab, ay yatlubuna al-fath, yastansuruna ala alladhina kafaru, suna neman nasara, suna neman fatahi da cin nasara da agaji da tanyo akan wanda suka kafirta. Me suke cewa? Ibn Abbas ya rawaito kuma ya bayani da wajen sallam cewa sun kasance wato sai su ce ai mun zo zamanin da annabin ƙarshen zamani zai zo, idan ya zo za mu yaƙe ku, ku mutanen Madina suke ga Ausu da Khazraj. Mutanen Madina mun faɗi wancan lokaci su biyu ne, kabila guda biyu ce na Laraba, al-Aus wal Khazraj. Sai ce lallai za mu haɗu da wannan annabin ƙarshen zamani, za mu yaƙe ku, mu kashe ku qatla adin wa iram. Za yi muku kisa irin wanne? Qatla adin wa iram, yadda Allah ya kashe adawa da kuma mutanen iram. To falamma ja'ahum ma arafu bi, a yayin da Qur'ani ya zo musu da abin da suka sani cewa abin nan daidai ne, kafaru bi, sai suka kafirce musu. Me yasa suka kafirce? Saboda Annabi sallam ba bai Yahude ba ne. Wani zai mamaki, Yahudawa a Madina? Za a yi mamaki Yahudawa a Madina. Na'am, sun biyo route ne, sun biyo hanya wanda littafin ta tabbatar akwai annabin ƙarshen zamani. Ko sun san ba annabi Isa ba ne. Zai zo, zai fito a wani gari ma'abocin bishiyoyin dabino. Suka sa aka yi musu survey, aka bincika musu duk tsibirin Larabawa tun da ƙasar Sham zuwa ƙasar Yaman, babu guri mai bishiyoyin dabino mai yawa sai guri biyu, shine Khaibar da Madina. Khaibar, garin Khaibar da Madina. Sai suka gane cewa lallai imma Madina imma Khaibar. Da suka sake bincika suka gane cewa Madina sallam ta ma'aikin sallam ita ce tafi dacewa, saboda gari ne akwai mutane kuma akwai tsari, akwai protection. Saboda haka wayannan Yahuda kafaru bi, suka kafir cewa shari'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce musu tsinewa ta biyu, fala'natullahi alal kafir. La'anta Ubangiji, al-la'natu, me ce al-la'natu? At-tard wal ib'ad min rahmatillah. Allah yana nisatar da su, yana kautar da su ga barin rahamarsa subhanahu wata'ala. To wannan aya idan muka duba tana da fawaid, ina ji akan ta za mu tsaya, amma dora gobe insha Allah. Fa'idojin wannan aya, abu na farko, ta tabbatar mana cewa Qur'ani daga wajen Allah ne, bi dalil kitabun min indillah. Da duk wanda bai tada alqur'ani ba ya karanta wannan aya.
To mutum ya imani da Qur'ani daga wajen Allah yake, sannan ya imani da cewa sallam wannan ta tabbatar da risala, sako na ma'aikin sallam. Da Qur'anin ba haka ya sako ba ya samu mutanen Makka, dole akwai wanda ya zo da shi, kuma akwai wanda aka ba. Wa zo da Alqur'ani? Mala'ika Jibril alaihi salam ya kawo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan labari kaga gaskiya ce a bisa wannan aya. Sannan Qur'ani yana gaskata abin da ya zo kafin shi. Kaga bai zo da abu sabo ba. Ba ta ka ce ka wannan addinin naku akwai wahala, salloli 5, azumi 29, 30, ba za mu iya. To abin da ya zo da shi kafin nan an san irinsa. Yasa da Allah ya magana akan azumi, ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ce kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ashe ba farau ba, daman an taɓa yin azumin suka ƙi bi, sai Allah ba mu sai mu karɓa. Allah mun gode maka. Saboda wannan aya ta tabbatar mana da mu'jizar Alqur'ani cewa yana gaskata abin da ya zo kafin shi. Abu na uku, Yahuda sun kasance ba sa cika alƙawari, suna fifita son zuciyarsu da buƙace-buƙacensu akan me gaskiya. To wannan ni da ke da mu da su kada mu a kul na fifita son zuciyata akan gaskiya. Duk lokacin da gaskiya ta zo na riƙe ta, ko da ni ne ban da gaskiya, na sauka daga kan kuskuren da nake na ɗauki gaskiyar. A kul na hau kan turmi ko na hau kan kujerar da za a zo ina ganin mutane suke da gaskiya, na bari a cuce su. Saboda wa'annan bayan Allah cewa suka yi annabin ƙarshen zamani zai zo, za mu yaƙe ku ya ku kafare masu bauta gumaka, za mu kisan Adawa da Iramawa. Da ya zo, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Arafu aka ce ashe da ilimi. Ba abu mafi haɗari illa mutum da iliminsa ya kauce. Wanda ya ce ai shikenan mu kuma sai mun je makaranta ba, sai mu zama jahilai, kaga azabar ba ta da yawa. Nan ma akwai azabar ta. Me yasa ban sani ba? Allah ya ban hankali, ya ban ido guda biyu da kunne da dama, me yasa ban ji na koyi ilimi ba? Ita ma azabar ta mai zaman kanta. Fa'ida ta ƙarshe shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanya la'anarsa ga wanda ya ga dama, ga wanda ya saba masa. Fala'anatullahi alal kafirin. Wanda ya ce ai ya ga yanzu kuma Yahudawa su ne masu kuɗin duniya, sun ƙwace Baitul Maqdis a hannun musulmi. Duk shugaban Amerika in zai zama shugaba sai ya je wajen Yahudawa ya girmama su, ya mutunta su. To ina tsino take? Na'am, sai mu ce haka ne. Allah ba su ɗaukaka a duniya, su suke da World Bank, bankin duniya nasu ne, IMF tana ƙarƙashin su, ƙungiyar taimakawa tallafi ƙasashen duniya, yadda mu take ake ba mu bashi a yanzu. Nigeria, Allah shirye Nigeria, Allah shirye shugabanninmu da mu gaba ke da Allah fitar da mu daga wannan ƙangi na bashi da fatara da rashi. Haka ne. Daga cikin la'antar Ubangiji shine mutum yana ganin hanyar daidai ya kasa faɗawa, yana ganin gaskiya ya ƙi ɗauka. Daga cikin la'antar Ubangiji Allah ya tsine mutum, ana ce wani faɗi kalmar shahada, wani ka ce la ilaha illallah, sai dinga faɗan wani abu. Wannan an gani ganau ba jiyau ba, mutane da dama sun gani. Mutum da kake gani zai faɗi kalmar shahada, wallahi a ce masa kalmar shahada ya faɗa ya kasa, sai dinga sambatu. Shi yasa ba a so mutum ya dinga yawan zagi a rayuwarsa, yawan tsinuwa, yawan kalmomi marasa daɗi, sai ya zo mutuwa sai ya dinga faɗa su. Idan mutum ya faɗa cikin irin wannan, hakika ya samu la'anta. Sawa'un ka bi kowa kuɗi, ka bi kowa lafiya, ka fi kowa biyan buƙata, amma shin abin da ke duniya dahir ne? A'a. Wa mal hayatud dunya illa me? Lahun wa la'ib, mata'ul ghurur. Kawai lokaci ne dan mata'i, ka ɗan ci ka sha. Kan mutum ne ana tsananin zafi, Allah kiyaye, ta yi a yi zafi cikin azumi, ta yi kuma ba za a yi. Mutum na tafiya cikin garjin rana, ya sha wahala, sai sami inuwa, ba gidansu ba, ba gidan jama'a ba, Kawai ya dan huta, kuma dole ya tafi, in bai ta ba a bayansa akwai matsala, dole ya tafi. Ya dan huta ya tafi, ya sake faɗawa ranar da ya fito daga ciki, sai ya gwammaci ma kamar ma da ma bai tsaya. To haka duniya take, duniyan nan ka ganta. Zan faɗi magana ta ƙarshe, ina so mai hankali ya lura. Mafi yawan shekarunmu da za mu yi a duniya ba ma wuce 70. Lokaci ya go? Na magana ta ƙarshe insha Allah. Ba ma wuce 70, 80. Mu da muka doshi 80 ɗin, abin da rage mana kaɗan ne. Za ka ga ba ma jin daɗin alawa, ba ma jin daɗin ɗan nama nama, masha Allah. Sannan lokacin da muke yara ba mu san daɗin naman sosai ba, ba mu san daɗin alawa sosai ba, ba mu san daɗin rayuwa ba, har sai mun zo shekara 18, 19 za mu gane ashe akwai wani daɗi a duniya. To daga 18, 19, 20, abin da ya zuwa 40, mutum na zuwa 40, namiji ko mace, ya fara ciwon wuya, ciwon baya, ciwon gwiwa, ciwon in ma ba a ce akwai wani abu a cikinsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk nan iyayen nan nawa, ko da ke ni 80, su kuma nawa kenan? Ban magana. Za ka ji akwai complain, akwai wani abu. To ashe rayuwar mai daɗi ɗan kaɗan ce, ba ta wuce 25, 30, ciki na fa rayuwar. To duk wanda Allah ya bashi duniya dama, ina ce duniya ba kuɗi ba, damar rayuwar duniya, mutum bai nemi lahira ita ba, ya yi ɓatan ɓakatanta. Ya Allah, kar ka samu faɗa cikin wani. To nasiha ta, ko da na mutu a yau, na sauke wa ƴan uwana cewa mutum ya dage. Yasa Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka daka mutu sai kana musulmi. Yadda za a yi ki ci ɗamara yaƙi za a yi sai na mutu a musulmi, yadda za a yi. Ko ana muzuru ana shaho, wato kaza ɗan kaza ba zai fito ba kenan. Ce kai muzuru, shaho ya su kama ka, ko ma ɗan kaza, to wallahi sai ya fito. Kun gane Hausa ko? To wallahi kice sai kin mutu kina musulma, yadda za a yi. To mutum ya samu wannan ya tsira. Allah ka samu tsira. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.